Ɗaya daga cikin muhawarar da take faruwa a cikin yanar gizo da ma wajen yanar gizo shine, shin AI za ta iya ƙwace wa mutane aiki ko za ta sawwaƙa musu aiki? A dalilin haka ya sa na ce yau bari mu yi magana akan AI don mu san menene wannan AI ɗin, sannan kuma mu auna mu ga cewa shin za ta iya ƙwace aikin ko ba za ta iya ƙwacewa ba.
Artificial Intelligence AI wata fasaha ce ta na'ura mai ilimi da hali irin na mutum. Wannan na nufin duk wata na'ura wacce za ta iya fahimtar yanayin muhalli ta kuma ɗauki matakan da suka dace, ita ake kira da Artificial Intelligence. Ta hanyar amfani da AI, na'ura na iya kwaikwayon ayyukan ɗan adam kamar koyon karatu da warware matsalolin yau da kullum. Misali, Artificial Intelligence yana ba wa injiniyoyi ikon yin scanning da fahimtar muhalli ta yadda za su iya tafiyar da al'amuran yau da kullum ba tare da an samu wata matsala ba. Artificial Intelligence ya dogara da wani abu da ake kira da knowledge engineering. Shi wannan knowledge engineering ilimi ne na muhimmi na sashen bincike a fasahar AI. Ana sa ran na'urorin da suke da AI su warware matsaloli kamar yadda mutane za su yi shi. Don yin hakan, na'urorin suna da buƙatar cikakken ilimin ainihi da muhalli da al'amuran yau da kullum a duk inda suke. Knowledge engineering yana da matuƙar amfani a fasahar AI, tun balle a wajen ba ma na'urorin daman yin nazari, hange da bincike. Domin samun daman yin hakan, dole ne na'urori waɗanda suke ɗauke da fasahar AI su zamto suna da ingantaccen ilimin muhalli da al'amuran yankunansu da na duniya baki ɗaya. A taƙaice dai, dole ne na'urori su san muhimman abubuwa kamar dangantakan da ke tsakanin yanayi da muhalli, mutane da dabbobi, sufuri da iyakoki, da al'amura da kuma matsaloli da dai sauransu. Irin waɗannan muhimman bayanan ana sarrafa su ne sannan a miƙa wa na'urar, wadda a ƙarshe na'urar zai yi nazari, ya yi nazarin wannan bayanan don ya gano yadda zai yanke shawarar da ya dace ba tare da an ba shi umarni ba. A taƙaice dai, muhimmancin wannan fasahar AI ɗin don ya kasance yana iya yin abubuwan da ɗan adam za su iya yi, sannan kuma har ya isar da saƙo irin wanda ɗan adam zai iya yi ko ya isar da makamancin haka nan.
So a ganin ku, shi wannan AI ɗin zai ƙwace ma mutane ayyuka ko zai sawwaƙa musu ayyukan ne? Mu haɗu a comment section.